Jihar Kano an shiga rudani sakamakon ƙoƙarin hana hawan sallah da za a yi wanda aka saba yi duk shekara. A wannan karan dai gwamnatin tarayya ta ba da wani umarni dangane da abin da ya shafi hawan sallah sakamakon rikicin masarautar jihar Kano, yayin da sarki da aka cire yake nan dai a jihar da kuma sarki da aka maye gurbinsa da shi. Kasantuwar ana fargaban samun barakan wato tashin tashina da kuma rikici, yasa ake ganin cewa dakatar da hawan sallan shine mafi a'ala. Sakamakon dai kotu bata kammala sauraron kararrakin masu kara ba, bare ta yanke hukunci dangane da mai barin gado da mai maye gurbin gado tsakanin Sarki Sunusi da kuma Sarki Aminu. A zuwa dai yanzu dai mutane da dama sun shiga damuwa kasantuwar faruwar wannan lamari, ta yadda aka ga cewa yadda al'ada ta saba da kuma addini na hawan sallah a jihar Kano, wannan karan zai zamanto ya kawo mutanen Kano tsaiko sakamakon faruwar wannan rikita-rikitan da ya faru a jihar Kano. Al'amarin dai bai wa mutanen Kano daɗi ba sakamakon yadda aka saba da hada-hada lokacin sallah. Amma dai a ce wannan karan sakamakon rikicin da ake fama da shi yasa ba za a yi wannan hawan sallah ba. Mutane da dama dai ba su so hakan ya kasance ba, to amma dai hukuma ta fi ƙarfin kowa, kuma ana ganin cewa faruwar wannan lamari yana da kutun gwila ko wata maƙarƙashiya wanda ake son cimmawa, wanda ya kamata a yi a ce an gaggauta wato gabatar da hukunci da tabbatar da wanda ake tabbatarwa ko kuma gusar da wanda ake so a gusar. Duk da kasantuwar cewa gwamnatin jihar Kano ita tafi iko da abin da ya shafi sha'anin sarakuna. Ana dai ganin gwamnatin tarayya ta yi katsalandan ne kan wannan lamari, wanda za mu zo mu bayyana muku wasu abubuwa da mutane suka hango dangane da wannan lamari. Wani babban malami a jihar Kano ana cewa Sheikh Barista Ishaq ya yi sharhi dangane da abin da yake wakana a cikin masarautun jihar Kano, a inda ya ɗauki laifi karakaf ya ɗora a kan sarkin Kano Sanusi, a inda ya bayyana cewa sarkin Kano san bai dace da sarauta ba sakamakon yadda yake nuna ya fi kowa wayewa da kuma kutsa kai cikin abubuwan da ba su shafi aikinsa ba, a inda ya bayyana cewa akwai wani sauti da yake yawo a kafar sadarwa wanda yake nuna muryan Sunusin ne, a inda suka bayyana cewa inda gwamnatin Kano bata musu abin da ya dace ba, ko shakka babu za su zo su kayar da ita a nan gaba.
Za mu yi kan matakaici ba. Voice note yana yawo, magana a cikin voice, mutum yana maganar cewa in ba za a yi musu abin da aka yi alkawari ba, ai gwandama Gandujan da Gawunan su dawo. Mun kashe kuɗinmu, mun yi addu'a, in ba za su yi mana abin da suke su ma sai mu kayar da su. Kaga manufar dama ba ta al'umma ba ce, ba ta Allah ba ce, manufa ce ta kai. Ashe duk zagin da ake wasu Ganduje, duk zagin da ake wasu Gawuna, duk zagin da ake wasu Murtala, don buƙatar kai ne ta biya. A'a, ba dan suna da kuskure ba ne. Kuma ni na tabbatar mutane za su yi adalci tun daga Alhaji Aminu Ado Bayero ya zo gwamnatin Kano, ma'ana ya zo ya zama sarki a Kano, wallahi sarautar ta yi mutunci. Wannan magana ce ta gaskiya, dole a faɗa, ta yi mutunci. Baya fita daga layin sarauta ya shiga wani abu. Amma duk mutumin da yake jin shi intellectual ne, yake jin shi social critic ne, to ba sarauta ce ta kamace shi ba. Wanda ya zama wani human rights activist ko kuma ya zama wani politician ko wani abu makamanta haka. Amma sarauta asalinta addini ne da mutunci da kunya da sanin ya kamata. Kuma wannan voice note ɗin sai ya baka tausayi, kamar ma intimidating su yayi, dole suka zo suka yi reinstating shi, kamar ya intimidating su, wanda ko ba haka ya kamata a zama ba. Ni kullum nasiha ta ga gwamnan Kano shine, abu na farko da ya sani, duk duniya ba wanda ya bashi mulkin nan sai Allah. Wani zai iya zama sababi, amma ba wanda ya bashi sai Allah. Sannan an je lahira ba wanda ya isa ya titsiye shi ya tambaye shi, Allah ne zai titsiye shi ya tambaye shi. Shi kuma Allah ba kamar yadda ake siyasa a Najeriya ba ne, wani yana PDP, wani yana APC, wani yana NPP. A'a, shi Allah kawai gaskiya da gaskiya ne.
Da haka muke roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa mulkin sa ya zama hanya ce da zai shiga aljanna da shi. Da haka ya kamata abin da ya kamata abin da za a shiga aljanna da shi. Muke kuma roƙon Allah, Allah ya tsare shi a mulkin sa, kan mulkin sa ya zama mai hanyar shiga wutar jahannama. Amma wannan ba zai faru ba sai yayi abin da ya kamata. Shi yasa kullum nake ga 'yan siyasa wata magana, kuma yanzu zan maimaita. Wallahi duk yadda kuke da gabar siyasa da mutum, kar ka sa shi a gaba ka ce dole sai ka wulaƙanta shi. Wai mu da Allah ya ƙyale mu duk ba mu da laifi ne? Idan Allah ya ce zai bi kowa akan laifinsa, akwai wanda zai sha? Ba wanda zai sha. Hadisi cikin Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ba kwa yin zunubi, ba kuma ana baka lasisin kai zunubi ba ne, a'a, ka fahimta, da a ce ba kwa zunubi.
Babban abin da mutane suka bayyana dangane da katsalandan ɗin gwamnati tarayya ta yi cikin wannan lamari wanda har ya haifar da rashin hawan sallah a wannan shekara, wanda gobe take sallah, wanda ake sa ran gobe za a gabatar da sallolin Idi a faɗin Najeriya baki ɗaya. Ana ganin cewa gwamnatin tarayya tana da manufa, a inda ita ma gwamnatin Kano tana da manufan cire Sarki Aminu, a inda gwamnatin tarayya take da manufar cewa a mai da Sarki Aminu. Bari mu fara muku da manufan gwamnatin Kano. Gwamnatin Kano da gwamnatin Kwankwasiya tana da manufa na cire Aminu ne, kamar yadda masu hashashe da tunani na siyasa suka hasaso, suka ce kasantuwa cewa an yi amfani da gwamnatin an yi magudi, ma'ana sarautar sarkin Kano an yi magudin zaɓe wanda aka kawo wa Kwankwasiya cikas a lokacin da aka yi zaɓe a ta shekara ta 2000 da wato ainihin 19, wanda aka yi magudin zaɓe wanda ake ganin cewa Abba shi ya ci wannan zaɓen, amma aka yi magu-magu aka murɗe, wanda ake ganin cewa da hannun Aminu a cikin wannan lamari. Shi yasa da dama dai 'yan Kwankwasiyan ba su goyi bayan ya ci gaba da kasantuwa a kujerar sarauta ba, domin nan gaba idan za a sake wata zaɓen yana iya kawo matsala kamar yadda ya ba su matsala a shekara ta 2019. Ita kuma gwamnatin tarayya zargin da ake mata ana ganin cewa ita ma tana so ta yi amfani da damar da take so ta yi amfani da wannan masarauta ne domin kuwa ta samu yankin jihar Kano wajen cin zaɓe. Domin kuwa sun san cewa idan aka yi zaɓe suka rasa jihar Kano yana iya ba su matsala, domin kuwa yanzu gwamnatin jihar Kano ba ta hannun APC, tana hannun gwamnatin Kwankwasiya ne, kuma gwamnatin Kwankwasiya ba 'yar APC ba ce. Da haka suke ganin ƙalubale ne babba rasa Sarki Aminu a wannan kujera, domin kuwa ba za su iya samun nasara ba ta kowace fuska kenan, wanda shine dalilin manufar gwamnatin tarayya na shiga wannan lamari, wato duk dai lamarin ka iya fassara shi da siyasa. Kenan dai za mu iya cewa 'yan siyasa sun kai ga nasara wajen tsunduma sarakuna cikin harkar siyasa dumu-dumu, domin suna amfani da sarakunan yanzu suna cimma manufarsu ta samun wato ƙuri'u a sadda ake zaɓe da kuma yin nasarar murɗe duk wani sakamako na zaɓe. Zuwa dai yanzu dai kamar yadda kowa yake ganin lamarin, abin da ya zamanto wato sabon abu a wajen Kanawa, domin kuwa bai taɓa zuwa musu da irin wannan yanayi ba. A gefe guda kuma za mu so mu baku da ƙarshen jawabi daga wani ɗan uwa a Bisfulani, domin shi ma ya ƙaran jawabi dangane da wannan lamari na hana hawan sallah a jihar Kano, domin ku ji wa kanku abin da zai faɗa cikin takaitaccen saƙon da yake turawa al'umma.
Yanzu sabon rikici ne balle a jihar Kano har ta kai ta kawo hukumar 'yan sanda sun hana kowane sarki hawan sallah a jihar Kano. Mai da kowa ya sani, kusan yanzu a garin Kano sarakuna guda biyu muke da su. Martaba Aminu Ado ya buƙaci 'yan sanda da su bashi kariya a wajen gudanar da bikin sallar shi, wato hawan sallah. Wanda kuke gani a sama, reply da hukumar 'yan sanda suka masa ne suka ce masa a zo a yi zaman mitin a aiwatar da abin da za a aiwatar. Labarin da yake riskana shi ma mai martaba Sunusi fara shirin nashi hawan sallah. Wanda in dai za a yi fito a hawan rana ɗaya fa, to fa za a haɗu kuma za a gabza. Hakan ne yasa hukumar 'yan sanda suka ce sun hana yin bikin hawan sallah ma baki ɗaya a jihar Kano. Kamar gani hukumar 'yan sanda suka ce, "In furtherance, a ban has been placed on all Durbar activities throughout the state for the upcoming Eid al-Kabir celebration." Sai kuma bayani akan zaman da aka yi a kotu ɗazu. Da farko dai kotu ta ce tana da hurumin kan sauraron ƙara akan masarautun Kano. Alƙali ya furta da cewa mai martaba Aminu Ado na da dama da kuma 'yancin da za a saurare shi a kotu. Na alƙali ya ƙara da cewa fa kotu ba ta ƙalubalantar damar da gwamnatin jihar Kano take da shi fa akan naɗa sarki ko kuma cire sarki. Bacin alƙali ya gama bayanai sai ya ɗaga shari'a zuwa 14 ga watan Jun, wato ranar Juma'a kenan. Asaran a ranar Juma'an nan fa za a yanke hukuncin ƙarshe komai ta fanjama fanjam. To Allah.
Da kotu yanke akan masarautun Kano. Na farko dai shine an yi zaman kotu ɗazu. Kuma kotu ta umarni gwamnatin jihar Kano da ta biya mai martaba Aminu Ado naira miliyan 10. Na farko ta ce hukuncin da gwamnatin jihar Kano ta yi na cewa a arrestin ɗin mai martaba Aminu Ado ba tare da ya komai ba, wannan cin zarafin shi na ɗan adam ne. Still dai a number 3, kotu ta umarci respondent 2345 da su kame kai daga arresting, threatening ko kuma harassing ɗin mai martaba Aminu Ado. Respondent 2345 shine daga Attorney General, Nigerian Police Force, Inspector General da kuma Commissioner of Police na Kano State. Sai kuma haru suka ce da respondent na biyu da kuma gwamnatin jihar Kano fa ya zama wajibi su biya mai martaba Aminu Ado naira miliyan 10 a bisa danne masa da kuma cin zarafin shi da ɗan adam da aka yi. Har yanzu yana ga takarda tana yawon take cewa mai martaba Aminu Ado fa zai yi sallar idin shi 16 ga watan June 2024 a masallacin Idi da ke Ƙofar Mata. Wannan kwaro kuke gani a sama, tarbar da aka yi mai martaba Aminu Ado ne ba ta taso daga masallacin Juma'a ɗazu. Kuma a cikin taron za ku je da mabiya na suke kiransa da Sarkin Kano sai kayi bara ku ji.
Batun magana da abin da ya shafi bawa Aminu Ado Bayero naira miliyan 10 a matsayin kuɗin tara da aka ce gwamnatin jihar Kano na keta wasu dokoki da gwamnatin tarayya take zarginta da shi. Inda BBC Hausa ta rawaito wannan labari, ta ce babban kotun tarayya da ke zama a Kano ta umarci gwamnatin jihar ta biya sarkin Kano na 15, Alhaji Aminu Ado Bayero, diyar naira miliyan 10 saboda tauye masa haƙƙi da aka yi. Wannan na zuwa ne bayan da mai shari'a wato Liman Muhammad ya bayyana cewa Alhaji Aminu Ado Bayero na da hurumin a saurari wato ƙararsa bayan ƙaran da ɗaya daga cikin masu naɗa sarki ya kawo, wanda Aminu Baba a wato ɗan Agundi ya shigar game da rikicin na masarautar Kano. Alƙalin kotun mai shari'a SA Ambeda ya ce matakin da jihar da jami'an tsaro suka ɗauka ya take haƙƙin walwala na Aminu Ado. Lauya mai kare sarkin Kano na 15, Mamman Lawan Yusuf wato ainihin Yusufari, ya ce umarnin da gwamnatin jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bayar na kama Aminu Ado Bayero ba tare da wata madogara ta shari'a ba, cikin hakan ya zama kamar cin zarafi ne gare shi, don haka aka ba da umarnin cewa su bashi miliyan 10 sakamakon wannan cin mutunci. Mai shari'a Amobeda ya yanke hukuncin cewa umarnin da gwamna ya bayar barazana ce kai tsaye ga 'yancin sarki kamar yadda yake a sashe na 35 na kundin tsarin mulkin Najeriya. Kotun ta kuma tabbatar da cewa tsarewar da aka yi wa Aminu Ado Bayero a gida ya saɓa wa haƙƙinsa na walwala kamar yadda yake a sashe na 41 na kundin tsarin mulkin Najeriya. Hukuncin da kotun ta yanke ya haɗa da hana waɗanda ake ƙara ci gaba da tsare Aminu Ado ko musguna masa. Don haka gwamnatin Kano ta samar da dokar masarautar Kano ta 2024 tare da soke dokar masarautun Kano ta 2019, inda a dalilin haka aka sauke Aminu Ado daga kan mulki. Sai dai ana ci gaba da shari'a a kotu kan wannan lamari. To wannan shine ƙarshen labarin da za mu iya kawo muku dangane da hakikanin faruwar wannan lamari da kuma da jihar Kano take ciki a yanzu dangane da hawan sallah da kuma shari'ar masarautun Kano. Don haka ku ci gaba da bibiyan mu domin ci gaba da samun wato sababbin labarai dangane abin da yake wakana na masarautun jihar Kano a Kano da kuma sauran al'amura da suke faruwa na yau da kullum. Allah ya datar da mu ya sa a sallah lafiya.